أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Muna cikin Kitabul Buyu, littafin da ke magana akan kasuwanci. Za mu tashi babu jami'u bai'i ta'am, babin da ya tattare magana akan cinikin abinci. Mali ce babu jami'u bai'i ta'am, babin da ya tattare magana akan cinikin abinci. Bisa al'ada da ko sani ta Imam Malik, lokacin da ya ɗauko magana kan wani abu kamar bayi ko dinari da azurfa, ko tun farkon littafinsa akan aikin hajji, idan ya fara magana akan sa'ayi baya gama sai ya ƙarasa. Idan ya zo kusan ƙarshe yana ɗauko babun jami', babun da ya tattare magana akan wannan abun. Abin da ya sa malamai suke yin jami' saboda maganganu ne masu muhimmanci, kamar ɗauraya ce ga babi. Hadisan la yastati'una an yastaqilluhu mufradan bi babin wahid, wato la yaktasu bi babin wahid, ba su iya samun su, hadisai ne wanda mustaqillun sun yi karanci, ba za su iya samuwa a babi guda ɗaya ba. To sai su kashi ko wato magana ce guda ɗaya ba ta yiwu a kata a babi guda ɗaya ba, tunda bai fi hadisi ɗaya ba ne. Sai su kawo hadisan domin ya zamto ya yi ɗauraya ga wannan babin da suka karanta, sannan kuma wata magana take da amfani ba a kata ba. To haka malamai suke yin jami'. Shi ne shi ma Imam Malik yake yin wannan, kusan a haka littafin sai yake. Yanzu kusan zai gama magana ne akan cinikin abinci, ya tafi magana ne akan cinikin wato dabbobi da kuma naman su. Malik ce babu jami'i bai babin da ya tattare magana akan cinikin abinci. قال حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن عبد الله بن أبي مريم أنه سأل سعيد بن المسيب. عبد الله بن أبي مريم يا تنبي سعيد بن المسيب فقال إني رجل أبتاع الطعام، ni mutum ne yake siyan abinci, ya kunu mina sukuki biljar, da abincin ke kasancewa mina sukuk a wajen wato wanda ake ba su takarda na shaidar karɓar abinci biljar kusa da gaɓar tekun Mali, wannan tekun wannan ko farubbama ibta'tu minhu bi dinarin wa nisfu dirhamin. So da yawa zan ce a bani abincin dinari ɗaya da kuma rabin dirhami. Wa biya bin nisfu ta'aman, to da rabin ma sai a bani abinci. Wa qala sa'id, ce sa'id ce la a'a, walakin a anta dirhaman, sai dai kai ka bayar da dirhami, wa khudh baqiyatuhu ta'aman, ya karɓa sauran a matsayin abinci. Abdullahi bin Abi Maryam ce annahu sa'ala Sa'id bin Musayyib, ya tambayi Sa'id dan Musayyib, fa qala ce inni rajulun abta'u ta'am, ni mutum ne yake siyan abinci, yakunu min as-sukuki bil jar, abincin da yake kasancewa a as-sukuk, wato waɗanda aka rubuta takarda bil jar, wannan abincin da ake bayarwa aljar. In ba kuma ta ba akwai Haruna Rashid da dai sauran kalifofi, akwai inda ake kiransa aljar, wani waje ne gaɓar teku da ake ba mutane sadakar abinci. Shi Abu Maryam yake cewa na kasance ni ina siyan wannan abincin a wajen wayannan mutane. Wato an ba mutum takarda sai je ce siyan mun da wannan takardar, ko ya siyan mun da abincin da za a bashi, inda abinci ne mai kyau. Ya ce fa rubbama ibta'tu minhu bi dinarin, so da yawa zan je na ce a ban abinci na dinari ɗaya wa nisfu dirham, da rabin dirhami. Ya ba da kuɗi zai ce na dinari ɗaya za a ban da rabin dirhami, to kuma babu rabin dirhami, sai dirhami guda ɗaya. To fa'u biya bin nisfu ta'aman, da rabin dirhamin da na ce a bani sai a bani abinci. A ji na ce a bani na dinari ɗaya da rabin dirhami, ko babu rabin, ba a samun rabin dirhami. To sai Sa'id ya ce la a'a, walakin a'ti anta dirhaman, sai dai ka bashi dirhami guda ɗaya, wa khuz baqiyatu ta'aman, sai ka ce maimakon ka ce ba ni na dirhami, a ya bani dinari ɗaya dirhami rabi, to sai dai ka bashi dirhami guda ɗaya, ya baka ya dinari ɗaya da kuma dirhami ɗaya. Saboda idan ka ce baka da rabin dirhami, tunda ba rabin dirhamin, To zai ce ka bar rabin a, wato ka bar rabin a hannunka. In ya so daga ciki da za a sami an samu wato bai ubbani qabal an yastawfa, dan mutum ya bi surar. Sai dai mutum ya ce sai dai ka ba da dirhami ɗaya da dinari ɗaya sai a baka, tunda babu na rabin dirhami. Wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Muhammad bin Sirin, hakika Muhammad na ko hadisin bai fita eh ya ce inni rajulun abta'u at'am yakunu min as-suq bil jar, ni mutum ne yake siyan abinci wanda abinci yake kasancewa a wajen as-suq bil jar, wato waɗanda ake ba su takardar shaidan mallakar abinci. Akwai wani waje da ake kiransa aljar, in ba kuma ta mun karanta wajen so nawa a cikin wannan kitabul biyo din. Wani waje ne aljar, za a baka takarda saboda masaki ne kai ko miskini ko baka da kuɗi, baka takarda shaida za ka idan abinci ya zo za ka karɓi buhu biyu ko buhu uku. To da ka je da wannan takardar za a ga wannan shaidar za a baka. To kun ga akwai waɗanda ba za a ba ba. To su wanda ba za a ba ba suna iya zuwa wajen mutum su ba shi kuɗi su ce za su yi wannan takardar tasa da aka ba shi. In an ce za a baka kwano, za a baka buhu biyar, sai su baka kuɗi na wannan buhu biyar ɗin naka, kai sai ka amfani da kuɗin. In ka ga dama tunda alkama za a kawo, kai sai ka sai alkama da mewa da masara da waye da kuɗin da na baka. To shine ya ce fa rubbama ibta'tu minhu bi dinar wa nisfu dirham. To da yawa zan siya da dinari ɗaya da kuma rabin dirhami, zan ba da kuɗin dinari ɗaya da rabin dirhami. Wato zai ba da dinari ɗaya sai ce da dinari ɗaya yake so da rabin dirhami, da kuma babu rabin, ba a samun rabin dirhami. Wata dabara ce, fa'u ɗaya bin nisfu ta'aman, sai a bashi da rabin abinci, da rabin dirhamin sai a bashi abinci. To kuma babu rabin dirhamin da shi zai bayar, to ya zai yi kenan? Faqala Sa'id, sai Sa'id ce la a'a, walakin a bi anta dirhaman, sai dai ka bashi dirhami ɗaya, ka bashi dinari ɗaya dirhami ɗaya, wa khuz baqiyatu ta'aman, sauran ragowar sai ka karɓa abinci, ya zamto ka karɓi na dinari ɗaya da kuma dirhami guda ɗaya. A shi ne ma an gane? Wa haddathani an Malik annahu balaga wa anna Muhammad bin Sirin, lalle Muhammad dan Sirin kana yaqul, ya kasance yana cewa la tabi'ul habba fi sumbuli hatta yabyaddu, kada ku sayar da ƙwaya a cikin zangarniyar ta har sai ta yi fari, wato ta fara yi ka asiri tsohon abinci da sabon ka sai da wato tsohon abinci. Misali mutum ya cikin zangarniya a nufin idan ta bushe zai zo ya ɗauka, in ga garari zai iya faruwa ta ƙi zai ce ya bashi kuɗinsa kuma la'alla ya cinye kuɗin, ko kuma la'alla zai iya zamtowa wato a samu jahala, abin da gaskiya baka san ƙa'idin yawansa ba, inda idan abin nan ya bushe ai yana raguwa. Qala Malik, Imam Malik ce man ishtara ta'aman, wanda ya sai abinci bi si'rin ma'lum, da farashi sananne, ila ajalin musamma, zuwa lokaci sananne. Wannan wani irin ciniki ne? Eh, man ishtara ta'aman, wanda ya sai abinci bi si'rin ma'lum, da farashi sananne, ila ajalin musamma, zuwa lokaci sananne. Ya sunan cinikin nan? Eh, na bai me? Bai salam, bai salam ne. Falamma halla al'ajal, to yayin da lokaci yayi, qala alladhi alayhi at'am li sahibihi, sai wanda yake da abincin, wanda ya ba da kuɗin abincin ya ce da dan uwansa, kai qala alladhi alayhi at'am, sai wanda nauyin abinci yake kansa, qala li sahibi, sai ce da dan uwansa, laysa li indi ta'aman, gaskiya babu abincin nan, na ba malam Halifa 1 miliyan, ƙarshen watan nan zai bani abinci, da na ji wani sai ce babu abinci, sai laisa indi ta'am, wallahi babu abinci, inda abinci sai ka ban kuɗi na ko. Sai ce fa bi'ni ta'amin ladhi laka alayya ila ajali, to amma tunda babu abinci, siyan min da wannan abincin naka zuwa wani lokaci. Kun gane? Na yi malam Halifa na ce mai bani abinci na miliyan 1 da na baka wancan watan, na ce ka bani, sai ce wallahi babu abinci, amma wannan abincin da da nema alƙawari zan baka a yau, ni siyan min da shi, ni kuma zan baka shi wani ƙarshen wata. An gane? Fa yaqulu sahibu ta'am, Sai mai abincin sai ce ni kenan, sai ce a za la yaslu, ai bai inganta ba, domin kai bai usulan makai, kai kuma muka wannan cinikin mun yi cinikin atba'u bima laysa inda, ko abincin da baya wajen ka. Li'annahu qad naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'i ta'ami, domin cewa manzo sallama ya ne cinikin abinci hatta yustawfa, har sai an karɓe shi. To fa yaqulu alladhi alaihi ta'ami li gharimi, to sai shi wannan wanda abinci ke kansa sai ce abokin nan nasa, sai dai shi malalifin bayan na ce mai ai babu kyau ba wannan cinikin babu kyau, sai ya ƙara ce min fa bi'ni ta'amin ila ajalin hatta aqdiyaka. To kai tunda kana da abinci, wani abincin daban, siyan min wani abincin naka daban din, ni kuma zan biya ka da shi, zan biya ka nakan ƙarshen wata. Kun gane? Kun gane? Fa hadha la yaslutu, shi ma wannan bai inganta ba. An ƙara wani cikin abincin da ba karɓa ba, domin shi ma wannan ba cikin salam ba ne ko wani abinci ne kafin ali annahu, domin cewa shi inna ma yu'tihi ta'aman, zai ba shi abinci ne, summa yuradduhu ilayhi, sannan bai damai da wannan abincin, fa yasiru zabu alladhi a'tahu saman ta'am alladhi kana lahu alayhi, sai ya zamto wannan zinaran da ya bashi kuma yana kansa. Wa yasiru ta'am alladhi a'tahu, shi kuma abincin da ya bashi muhallilan fi ma bainahuma, sai ya halartar musu da bayar da ke tsakaninsu. Wa yakunu dhalika idza fa'alahu, sai ya zamto haka idan suka aikata shi, bai'u ta'ami qabla an yustawfa, sai zamto cinikin abinci ne kafin mutum ya karɓe shi. An gane ko? Shine qala Malik man ishtara ta'aman, wanda ya fi abinci bi si'irin ma'lumin, da farashi sananne, ila ajalin musamma, zuwa lokacin sananne. Na zo jan malami fa ce ba na abinci, nan sai abinci na 100,000 nan da ƙarshen wata. Falamma halal ajal, yayin da lokaci yayi, qala alladhi alaihi ta'amu li sahibi, sai wannan wanda abinci ke kansa ya ce da dan uwansa, sai malam Halifa, ni ne na jojen sa na bashi kuɗi, sai malam Halifa tunda shine abinci ke wajen sai ya ce min laisa indi ta'amun, ba ni da abinci, ba ni da abinci, kuma kuɗin nan naka ba zan iya bayarwa ba, domin la'alla na cinye ko dai wani abu. Fa bi'ni ta'amin ladhi laka alayya ila ajal, abincin da zan baka yau, to siyan min da shi ni ma zuwa wani lokacin. Fa yaqulu sahibu ta'am, sai shi mai abincin ya ce da shi hada la yasluh, wannan bai inganta ba, wannan bai halatta ba. Li'annahu qad naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani an bai ta'ami hatta yustawfa, da cinikin abinci har sai an karɓa. Fa yaqulu alladhi alayhi ta'ami li gharimi, sai ma lalifan da ya ƙara ce mun shine fa yaqulu alladhi alayhi ta'am, sai ma abocin abincin ya ƙara cewa wanda yake bi baki, shine sai ma lalifin ya ƙara cewa da ni to fa bi'ni ta'amin ila ajalin, to siyan mun da wani abincin, kai in kana da wani abincin siyan mun da shi, hatta aqbiyaka wa hanna biya ka da shi, sai na biya ka da shi, in yaso wani watan sai ka zo karɓi kuɗinka. Fa hada la yaslu, to shi ma wannan bai inganta ba. Li'annahu, domin cewa shi inna ma yu'ti ta'aman, ya bashi abinci ne, summa yarudduhu ilayhi, sai ya ƙara mai fada abincin ko ai ka kai ko na ce abincin babu, ba kuɗin, sai ce kuma ka siyan min da wannan abincin. To shine inna ma yu'ti ta'aman, ya bashi abinci, summa yaruddu ilayhi, sai ya ƙara dame da shi, fa yasiru zabul ladhi a'bahu, sai ya zamto kuɗin da ya bashi samanin ta'amin ladhi kana alai, kamar kuɗin abincin nan ne da yake kansa. Wa yasiru ta'amul ladhi a'tahu muhallilan fi ma bainahuma, sai zamto abincin da ya bashi wata, sai zamto ya halatta musu da baya da ke tsakanin su. Wa yakunu zalika idza fa'alahu, sai zamto haka idan suka aikata bai'u ta'ami qabla an yustawfa, cinikin abinci ne kafin mutum ya karɓa. Kun gane wannan ibara kuwa? Kun gane gaba ɗaya? Qala Malik, Imam Malik ya ce fi rajulin lahu ala rajulin ta'am. Na fi rajulin lahu ala rajulin ta'am, nan gane da mutum da yake da abinci akan mutum, shine fi rajulin lahu ala rajulin ta'am, mutum ne yake da abinci akan mutum. Ni ne nake bin malam Halifa abinci. Wali garimihi ala rajulin ta'amun mislu zalika ta'am, sannan wanda ake bi bashin shi ma yana bin wani abinci misalin abincin da wannan mutum yake bin sa. Na ba malam Halifa 100,000, zai ban abinci ƙarshen wata buhu ɗaya. To shi ma malam Halifan yana bin malam Mujahid buhu ɗaya ƙarshen wata. To shine qala Malik fi rajulin lahu ala rajulin ta'amun, amma shi malam Halifa shi ma da yake bin malam Mujahid abinci, Shi ma ciniki suka bai usulam din suka. Kun gane? Misali, na zo wajen Malam Halifa na bashi 100,000, na ce ya bani abinci ƙarshen wata, ya bani abinci ƙarshen wata na 100,000 buhu ɗaya. Kuma damar shi ma still Malam Halifan ya je wajen Malam Mujahid, shi ma ya bashi 100,000, ya ce ya bashi abinci nan da ƙarshen wata. An gane? Kun gane? Kun gani, ina bin Malam Halifa a ƙa'ida daban, shi ma Malam Halifa yana bin Malam Mujahid ne a ƙa'ida daban. Shine qala Malik fi rajulin lahu ala rajulin ta'am, dangane da mutum da yake bin wani mutum abinci, ibta'ahu minhu, da ya siya daga gare shi, wali garimi ala rajulin, shi ma wanda yake bi bashi yana ala rajulin ta'am, yana bin wani mutum abinci, mislu zalika ta'am, misalin wannan abincin. Fa qala alladhi alaihi ta'am li garimi, sai wannan wanda nauyin abinci ke kan sai ce da mai bin bashin sa. Sai misali shi Malam Halifa ya ce da Malam Mujahid, uhiluka ala garimin li alayya mislu ta'amin alladhi laka alayya bi ta'amika alladhi laka alayya. Zan juyan maka da bashi da yake kaina, ka bayar da abincin da yake kanka misalin bashin da yake kaina. A ni na bin Malam Halifa bashi ba ko? To sai ya ce, sai Malam Halifa ya ce Malam Mujahid, zan turo ma, zai turo ni wajensa, an gane? Domin ka bashi bashin da nake bin ka ne. Kun gane? Kun gane? Eh, shine uhiluka ala garimin li, zan juyo maka a bisa wanda yake bi na bashi, mislu ta'amin ladhi laka alayya bi ta'amika alladhi laka alayya, misalin abincin da yake gare ni da abincin da yake kanka nawa. Qala Malik, Imam Malik ce, in kana alladhi alayya ta'am, idan ya kasance wannan abincin inna ma huwa ta'amun, abinci ne ibta'u da aka siya, ai siya aka go, kai aka go, fara da ayyu hila ala garimihi, sai yake so ya juyar da wanda yake bi bashi bi ta'amin ibta'u, da abincin da ya siya, fa inna zalika la yaslutu, wannan bai inganta ba. An gane? Wa zalika bai'u ta'ami qabla an yustafa, domin wannan cinikin abinci ne wanda bai ba karɓa ba. Amma fa in kana ta'amu salfan, amma idan ya kasance daman abincin da shi ma na halifa ke bin Malam Mujahid bashi ne, bashi ne, ba wai cinikin wanda suka yi ba, ba wai cinikin salam suka yi da shi ba. A daman Malam Halifa yana bin Malam Mujahid bashin misali a shinkafa buhu ɗaya ko halan, wanda lokacin ya kai, to fala ba su ayyu hila bihi ala garimi, to babu laifi ya juyar da bashi akan wanda ke bin bashi. Idan da bin Malam Halifa yana bin Malam Mujahid ne bashi, ba wai cinikin salam suka ba, dama yana bin sa bashi buhu ɗaya, da kuma ga lokacin yayi daidai da lokacin da ni zan karɓa, to ya halitta Malam Halifa ya juyar da ni, ya ce na jojen Malam Mujahid na karɓa. An gane? Saboda alhawala jaizun. Yace fala ba su ayyu hila ala garimi, idan bashi ne babu laifi, li'anna zalika laysa bi bai'in, domin cewa wannan ba ciniki ba ne ba. Wala yahillu bai'u ta'ami qabla an yustawfa, amma baya kuma baya halatta cinikin abinci kafin mutum ya karɓa. Lina ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dhalik, saboda hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu sa'aka. Gaira anna ahlul ilm, yana cewa ma abota ilmi, qad ijtama'u, sun yi ijma'i na mutanen Madina kenan, ala anna abu sa cewa la ba'sa bishirki, babu laifi da ayi bai'u ta'ami qabla an yustawfa, cinikin abinci kafin a karɓa, dangane da cinikin shirk. An gane? Wato na siya abinci a wajen Malam Halifa, mun yi bai'u salam da shi, je bani ƙarshen wata, sai na ba shi miliyan 1, sai na samu Malam Mujahid, sai na ce mai ka miliyan, ka rabin miliyan, idan Malam Halifa ya kawo mana abincin na miliyan 1 mai tarayya. Kun ga shi ma ai a ka'ida Malam Mujahid ya ga wannan abincin bai gani ba, to amma saboda babi ne na ma'arufi, shigar da shi ne shi ma ya samu alkhairi, ya samu romo, ya samu roman demokuraɗiyya, to kun ga ya halatta kenan. An gane? Wa tauliya, haka shi ma at-tauliya, misali na bawa Malam Halifa miliyan 1 ya kamun abinci ƙarshen wata, kawai sai na samu Malam Mujahid, in ka da miliyan 1 nan ba ni, in ya so Malam Halifa ya ka abincin nan, kai ka karɓa kawai kai amfani da shi, ko kai wannan, ko kai ma ka siyar ka samu riba. Kun ga shi ma bai ga abincin ba ko? To amma saboda babi ne na ma'arufi, to ya halatta. Haka shi ma iqala, a warware cinikin abinci da abinci duk da mutum bai gan shi ba, shi ma ya halatta, saboda dukkanin su mai babi ne na ma'aruf fi ta'ami wa ghairi, dangane da abinci da wani sa kenan. Kun gane wannan babin? Kun gane wannan hadisin? Eh, maimaita wadan.
Qala Malik, Imam Malik ce fi rajulin, dangane da mutumin da lahu ala rajulin ta'am, yana da abinci akan wani mutum, ibta'ahu minhu, da ya siya, wa li garimihi ala rajulin ta'am, shi ma kuma wanda yake bi bashi yana da abinci, mislul ladhi ta'am, misalin wannan abincin, shi ma yana bin wani abincin. Fa qala alladhi alayhi ta'amu li gharimi, sai wanda yake bin abincin ya ce da mai bin bashin sa, uhiluka ala garimin li alayhi mislu ta'am alladhi laka alayya bi ta'amika alladhi laka alayya, zan juyar da bashi na a gare ka ga wani mutum da nake bin bashi irin bashin da kake bi na. Zan juyar da bashi na a gare ka ga wani mutum da nake bin bashi irin bashin da kake bi na, dan juyar da shi gaje karɓa. Qala Malik, Imam Malik ce in kana alladhi alayhi ta'am innama huwa ta'amun ibta'ahu, idan ya kasance wannan abincin abinci ne wanda ya siya, fa arada an yuhila garimahu, sai yake so ya juyar da wannan bashin bi ta'amin ibta'ahu, da abincin da ya siya, fa inna zalika la yasla, to wannan bai inganta ba. Wa zalika bai'u ta'ami qabla an yustawfa, domin wannan cinikin abinci ne wanda mutum mai kafin mutum ya karɓa. Fa in kana ta'amu salfan, amma idan abincin ya kasance bashi ne halan, wanda lokacin karɓar sa yayi, fala ba'su an yuhila bihi ala gharimi, to babu laifi ya juyar da wannan bashin akan jebin bashin sa, da anna zalika laysa bi bai'in, domin cewa wannan ba kasuwanci ba ne ba. Wala yahillu bai'u ta'ami qabla an yustawfa, baya halatta cinikin abinci kafin lokacin sai shiga, linahayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalik, saboda hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saka. Gaira anna ahlul ilm, sai dai cewa ma'abuta ilimi, qad istama'u, sun hadu, ala annahu la ba'sa, a bisa cewa babu laifi bishirk, da ayi bai'u ta'ami qabla an yustawfa, dangane da ashirk, wato tarayya da kai da wani mutum a cikin abinci, wa tauliya, da kuma bai'u tauliya, wato shine ka siyo da mutum yadda ka siya, wal iqala, da kuma zobe ciniki, bi ta'ami wa ghairi, dangane da abinci da wannan sa. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa zalika, kamar haka ne, anna ahlul ilmi, cewa ma'abuta ilimi, anzaluhu ala wajhil ma'ruf, wannan bai'u ta'ami na tauliya da ashir da me aliqala, malamai sun saukar da shi ne a bisa me babi na ma'arufi, ko babi na ma'ruf, wala yanzilu ala wajhil bai, ba saukar da shi a bisa mai fuskancin a bisa kasuwanci ba. Wa zalika, ya ce misalin haka, misalin rajul, misalin mutum ne, yusallifu darahimun nuqas, ya bayar da bashin kuɗi wanda nauyinsa bai kai ba. Shine wa zalika misalin wannan ma'arufin kenan. Misalin rajul, misalin mutum ne, yusallifu darahimun nuqas, ya bayar da bashin da kuɗin nauyinsa bai kai ba. Na zo wajen Malalifa, ya zo wajena ya ce ina so na bashi aran bashin dinare 10. An gane? Kun ji? Malalifa ya zo wajena ya ce yana so na bashi bashin dinare 10. An gane? Kun ga ban ɗauki dinari aka na bashi ba sai an auna ko? Da aka auna sai aka ga ashe 9.5 ne. Ku ji wannan magana fa, ku sa ni sai na da dan Allah. Me kuke tambaya ne? In ba ka ba za ku ba mu aiki bi na bayan ba ku gane ba shi ma wannan ɗin kuma kowa ne. Wa zalika, ya ce misalin rajul, misalin mutum ne, yusallifu darahim nuqas, ya bayar da bashi na dirhami da ba su kai ba. Malalifa ne zo jina ce da bashin wato dirhami ko dirhami guda 10. Da aka auna sai aka ga ashe 9.5 ne, bai kai 10 ba. Sai na ba mashi, na ce wallahi 9.5 ne, bai kai 10 ba. Ya ce ba ni, sai na bashi. Fa yuqda darahima wajidatun fiya fajlun fa yahilla lahu. Da ya tashi biya na, sai ya bani dirhami 10 ma cikakke rara, fa yahillu lahu zalika wa yajuz. To wannan ya halatta, saboda mai babi ne na ma'arufi ko ya halatta. Ya halatta da zo na ba mutum bashin 10,000, in tashi damun da ita damun 12,000. Amma mai sharaɗi? Hakku sharaɗi, hakku sharaɗi. Kawai mutum ya zo jina da Allah aramin 10,000, sai na bashi. Na bashi 10,000, ban san me zai ita ba. Kawai je kasuwanci sai samu 30,000 da ita, sai ce ga 10,000 ga kuma 5,000. Bai halatta ba? Ya halatta. Ce ai 10,000 ba ka ce a wannan isani ne ba, wannan ya halatta.
Don manzo Allah ya kasance na karɓar bashi kuma ya ƙara. An gane? Yace wala wishtara minhu dirhaman nuqas biwadinatin lam yahillu dhalika. Yace wala wishtara minhu dirhaman nuqasan. Yace amma da a ce da zai sayi tawayayye a wajensa, nuqas, da zai sayi tawayayye a wajensa biwazinatin, shi kuma me, shi kuma ya siya da cikakke, lam yahillu dhalik, to wannan bai inganta ba. Haka ne? Da a ce misali Mala Alifa ne zo da tsohon dirhami, ni kuma yana samun dirhami nawa ka ga 9.5, nasa kuma 10, ya halatta bi wannan cikin? Eh, bai halatta ba. Kun gani, bai halatta ba, ba ta shiga. Amma idan da a ce zuwa yaranta 9.5, da ya tashi damun ba sai damun 10, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, saboda babi ne na ma'arufi wannan, wancan ko babi ne mai na kasuwanci. To shi ma kamar haka ne wancan iqala da waye da wancan din. Kun gane abin da ke nufi kuwa? Kun gane ikiyasin da Imam Malik ya sanya muku? Sai ce walau ishtara minhu darahimun nuqasun biwadatin, amma da a ce ciniki za su da dirhami wanda yake tawayye da kuma dirhami da yake cikakke, lam yahillu zalik, to da hakan bai inganta ba. Yace shi ma walau ishtarata alayhi hina aslafahu wazna, da a ce zai mai sharadi lokacin da ya bashi bashi, lokacin da ya bashi bashin cikakke, wa inna ma ba'u nuqasan, da niyyar shi ma zai bashi, da niyyar zai bashi tawayye, lam yahillu zalik, to shi ma da bai inganta ba. Shi ma wancan din da a ce da ya zo ya bashi tawayayyen, ya ce mai idan ka tashi bani zaka bani cikakke ne, shi ma da bai inganta ba, domin zai zamto me, zai zamto riba kenan. An gane? Shi ne abin da ke nufi. Shine qala Malik, Imam Malik ya ce wa zalika anna ahli ilmi, domin cewa abota ilmi anzalu sun sauko da su. Me suka sauko da su? Eh, da sharika da attauliya da aligala sun sauko da su ala wajhil ma'ruf, a bisa fuska ta me ma'ruf, walam yunziluhu ala wajhil bay, ba saukar da shi a bisa me fuska ta kasuwanci ba. Yace wa zalika misal, zalika kuma kan ya faru misalin rajul, misalin mutum ne yusallifu darahim, ya bayar da bashin dirhami ko dirhamomi annuqas, wanda suke me ba su kai ba, ba su cika awo ba, awon su bai cika ba. Fa yuqda darahimun wazina, da wanda ya tashi bayan sai bashi wanda ya cika, fiya fadlun, wanda a ciki akwai rara, fa yahillu lahu dhalika wa yajuz, to ya halatta a gare shi kuma ya halatta kenan. Walau ishtara minhu darahim nuqasan, amma da siyan dirhami ya tawayayye biwazatin, shi kuma ya bashi cikakke, lam yahillu dhalika, to hakan bai halatta ba. Walau ishtarata alayhi hina aslafahu, da a ce zai sanya mai sharadi lokacin da ya bashi bashi wazinatun, ya bashi bashin cikakke, wa inna ma ba'u nuqasan, akan shi zai bashi sunni kadai, ya bashi wato wanda bai cika ba, shi da niyyar zai bashi cikakke, lam yahillu lahu dhalik, to da kan bi halatta ba kenan a gare su. An gane? An gane? Alhamdulillah.